Nan dai Alhaji ya bata haƙuri, ta ce ta ci albarkacinta, na haƙura. Amma da sharaɗi. In ta sake maimaita halin da ta yi a baya ko ta je ta takura wa Ummi, to fa sai ta bar gidan. Bishira cikin kuka ta ce ta daina insha Allahu. Nan ita ma Umman Bashir ɗin ta ce da su Umma su yafe mata, sharrin shaiɗan ne da ƙaryar ɓarayin imani, wato bokaye da 'yan tsibbu. Suka ce ba komai. Nan Alhaji ya ce da Abba ya kai Bishira gida, ba don san ran shi ba ya ɗauke ta zuwa gida. Sam bata damu da ɗaura fuskar shi ba, daɗi da murna fal ranta. Yana sauke ta zai wuce ta ce don Allah ka yafe min, sannan ka gaida min Ummi. Ya ce za ta je. Ta ce to yaushe zan dawo? Ya ce duk lokacin da su Alhaji suka zo gurin daɗin ku. Nan ya tafi, ita kuma ta shiga gida. Hajiya Zainu ta tsare ta wai sai ta faɗi inda ta je, tunda ta kira anti ta ce ba ta can. Bishira ta ce na je ba mijina da surukai na haƙuri ne. Hajiya Zaini ta ce ni da za a mai da ke ai sai na fi kowa murna. Na gaji da zamanki da ƙazantarki. Tunda babanku ya ƙi ki koma makaranta ya kashe miki kuɗi ki goge ko kya samu mai kuɗin da zai aure ki. To gara ki koma can ki ƙarata. Abba kam shi tunanin shi ta ina zai soma sanar da Ummi dawowar Bishira, don baya son ko kusa hankalinta ya tashi. Baya son wani abu ya musu katsalandan a cikin daddaɗan zaman su. Don haka ya share bai faɗa. Da dare Alhaji da Umma suka je an sasanta, sannan suka taho da alƙawarin cewa gobe za ta dawo ɗakinta. Washe gari Umma ta kira Abba ta ce ya share ma Bishira ɗaki, yau za ta dawo. Ya ce Umma, ni fa gaskiya da bata nan hankalina ya fi kwanciya, sannan ina ta tunanin yadda zan tunkari Ummi da wannan zancen. Umma ta riƙe baki tare da rabka salati. Ta ce yanzu tsoron Ummi ka koma ne? Ya ce a'a Umma, kin ga ta sakankance yanzu hankalinta ya kwanta, sai kuma ta ji na zo mata da zancen dawowar Bishira. Ta ce shikenan, ni na faɗa mata. A waya ta kira Ummi ta faɗa mata cewa Bishira za ta dawo. Duk da ta san cewa matar mijinta ce dama, amma sai da gabanta ya faɗi. Umma ta ja mata kunne da cewa kada ta ji kada ta ja mata kunne da cewa kada ta ji kada ta gani. Abba ranar sai kusan 12 zai je gurin aiki, don haka ya ce ƙannen shi su je su soma fito da kayan kafin ya zo sun zo sun faɗa ma Ummi. Ita ce ta buɗe musu ɗakunan don Abba ya canza makulli bayan tafiyar Bishira. Abba ya shigo tana zaune kan kujera sai tunani take yi na irin zaman da za su yi in Bishira ta dawo. Ya zauna tare da riƙo hannunta, tunanin me kike yi? Ta kalle shi, halin rayuwa nake tunani. Ya ce yanzu Umma ta kira ni jiya sun je gidan su Bishira, wai yau za ta dawo. Ummi ta taɓa baki, Allah ya kawo ta lafiya. Ya ce ni gaskiya ban so ba saboda ke. Ummi ta dafa ƙirji, saboda ni? Ni ya Abba, kada ka sa duniya ta zage ni. Tare fa na same ku. Ya ce to ni dai kada ki ga kamar da son raina. Ta ce don Allah ya Abba ka bar zancen. Kada ka sa duniya ta zage ni. Tare fa na same ku. Ya ce to ni dai kada ki ga kamar da son raina. Ta ce don Allah ya Abba ka bar zancen nan. Ka je ka gyara mata ɗakunanta don su kamar ba za su iya ba. Ya nufi gurinsu. Ganin kamar ya damu ya sa ita ma ta je ta sa musu hannu don dai ya saki ranshi. Sun gyara tsaf, Ummi ta goge sannan ta rufe ɗakin. Har magariba Bishira bata ji an ce za a maida ta ba. Sai ta ɗauki wayar ƙanwarta ta kira shi. Wai ya zo don Allah ya ɗauke ta. Tsakanin mata da miji sai Allah. Nan ya tausaya mata ya ce zai zo. Kafin ya isa sai da ya sai mata waya irin dai ta hannun Ummi. Har cikin gidan ya shiga suka gaisa da babanta. Ya yi murna sosai, ya yi ta wa Abba godiya tare da bashi haƙuri. Ya ce ya san yadda ta hori zai ga ta canza da yardar Allah. Ya sa aka turo ta yi mata nasiha, sannan ya gargaɗe ta da cewa in har ta bari mijinta ya kawo ƙararta za ta yi mamakin abin da zai mata. Ta ce insha Allah ba za ta ƙara ba. Ya kawo kuɗi ya ba Abba, da ƙyar ya amsa, ita kuma ya bata wasu zannuwa a cikin leda. Ya ce su raba da abokiyar zama. Ƙyar ya amsa, ita kuma ya bata wasu zannuwa a cikin leda ya ce su raba da abokiyar zamanta. Ta je ta yi wa Hajiya Zainu sallama suka tafi. Tamkar baƙuwa haka ta koma, sai ka ce ba su taɓa zaman aure da Abba ba. Nauyinsa take ji. Suna tafe ya ciro waya ya miƙa mata, ta sa hannu ta amsa. Ya ce taki ce. Ta yi ta godiya, ya ce ba komai. Sallamarsu ta sa gaban Ummi faɗuwa, ta dake ta fito ta amsa. Wani kishi ya taso mata amma sai ta danne. Ta kalli Bishira tare da yi mata sannu da zuwa, ta amsa tana kallon Ummi, ta yi kyau ta goge. Da ka ganta ka ga wayayyiya 'yar gatan miji. Ta ɗauko makullin ɗakin ta ba Bishira. Abba kuma ya nufi ɗakin Ummi. Bishira ta dinga kallon yadda Abba ya gyara gidan. Ya ja gini ta gefen Ummi ya yi mata falo da kicin. Sannan tsakar gidan an gyare shi da tiles. Haka ban ɗakin su ya gyara shi.
Nan dai Bishira ta shiga ɗakinta ta zauna bakin gado tana yi wa Allah godiya tare da yi wa kanta alƙawarin har abada ba za ta ƙara yin yaji ko ta janyo abin da zai sa mijinta ya sake ta ba. Ummi tana kan gado tana karanta wani littafi, ya zo ya zauna bakin gadon. Bata ko kalle shi ba don haushi take ji, sai take ganin kamar rawar kai yake yi da dawowar Bishiran. Kuma tintini yana zuwa gurinta ya ɓoye mata. Ya ce, "Madam, ina son yi magana da ku ne ke da Bishira." Ummi ta ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Can za ki zo mu je." Ta ce, "Gaskiya na gaji, ka yi maganar da safe." Ya gama gano kishi ne ke damunta, don haka ya yi murmushi ya ce, "Yadda kika ce hakan za a yi." Ya fita kamar minti 30 ya sake shigowa ya ajiye mata leda tare da cewa sai da safe. A ciki ta ce Allah ya bamu alheri. Yana tafiya ta je ta banko ƙofar ta. Yau kan bacci ya ƙi idanun Ummi saboda ta yi sabon bacci a haƙarƙarin Abba. Dukkan fulolinta ta rasa wanda zai maye mata madadin haƙarƙarin mijinta. Yanzu yana can da wata, ta san yadda yake wannan rawar jikin, yanzu ya manta da batunta. Ta rasa me yake mata daɗi. Littafin da take karantawa kuwa sam ba ta fahimtar abin da ke ciki. Haka ta dinga zub da hawaye har nisan dare. Ganin ba ta da wata mafita, tashi ta yi ta buɗe ƙofa lokacin 2 saura, ta je ta yi alwala ta zo ta kama nafila. Abba jin buɗe ƙofar ta ne ya sa shi leƙowa ta window, a ran shi ya ji tausayinta dan ya san ba ta iya bacci sai a jikin shi. Ita ba ta san ya leƙo ba dan ko hanyar ɗakin bata ishe ta kallo ba. Ya kalli Bishira wadda bacci ya yi gaba da ita. Ya tausaya mata sosai yadda ta yi rawar jiki a lokacin auratayyarsu ɗazun. Ya ɗauko wayar shi ya rubuta ma Ummi saƙo. "Ki kwanta ki bacci kisma cewa kina lafa a makwancinki. Ina cike da kewar leɓunanki." Tana sallah ta ji shigowar saƙo amma bata yi marmarin dubawa ba. Haka ta yi sallah har zuwa lokacin da bacci ya soma fisgarta. Ta yi addu'o'i sannan ta kwanta, sai da asubahi ne da ta yi sallah sannan ta karanta. Ɗan tsaki ta ja tare da cewa ƙarya kawai. Kishi ya sa ta faɗin haka don ta san Abban sosai, baya ɓoye mata komai yanzu. Sai dai abin da ya sake kular da ita da asubahi nan yadda tana fita shi kuma ya fito wanka, duk da ta san dole wani abu ya faru tsakaninsu. Amma sai ta ga tamkar da gayya ya tsaya don ta fito ta gan shi. Tana idar da sallah ta ɗora ruwa a kicin ɗinta ta dafa ruwan tea, ta je kicin ɗin Bishira ta ɗauko flask ta zo ta wanke ta zuba musu ruwan zafi. Ta je ƙofar Bishira ta yi sallama. Bishiran ce ta buɗe Ummi ta miƙa mata tare da cewa, "An tashi lafiya?" Cikin sakin fuska ta ce, "Lafiya lau, na gode." Ummi ta ce, "Ba komai." Ta koma ɗakinta ta kulle ƙofarta. Dan yau ba ta da darasin safe. Abba ma yau ba da wuri zai fita ba, don haka ya ɗan samu baccin safe, sai 8 ya yi wanka ya karya sannan ya nufi ɗakin Ummi. Ƙofar ta tana rufe ya ƙwanƙwasa ta share, sai can dai da ta ji ya ƙi tafiya sannan ta zo ta buɗe. Ta kalle shi ya yi kyau cikin ƙananan kaya. Ta kau da kai tare da cewa, "An tashi lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau, kin karya?" Ta ce, "Mm, sai an jima." Za ta rufe ƙofar ya ce, "Makaranta fa?" Ta ce, "Sai ƙarfe 2." Ta ce, "Sai ƙarfe 2 nake da darasi." Ta mai da ƙofar ta rufe. Ya yi ɗan murmushin takaici sannan ya fita. Kwanan shi 2 ɗakin Bishira, ya niyyar dawowa ɗakin Ummi dan ya ƙosa ya dawo ya lallashe ta, ba zai iya ɗaukar wannan share da tsakaninta da Bishira lafiya lau, amma shi sai tana wani share shi. Ya shigo da zumuɗi zai nufi ɗakin. Ta miƙe cikin fara'a daga wanke-wanken da take yi, ta amshi ledar hannunsa da jakar laptop ta nufi ɗakin Bishira. Shi da Bishira suka bi ta da kallo. Ganin za ta shiga, Bishira ta ce, "Ummi, yau ai ɗakin ki yake." Ummi ta ce, "In ji wa?" Anti Bishira, ai kullum ke ce da shi har sai kin rama duk kwanakin da kika ɗauka a gida. Kin ga kenan kusan wata 11 kenan. Abba cikin sauri ya ce, "Ke mahaukaciya ce? Ina kika samo wannan fatawar?" Ta kalle shi sannan ta shiga ɗakin ta ajiye ta fito ta ƙara kallon shi gurin malamai. Ya ce, "To ban yarda ba, don haka zan ci gaba da yi muku kwana bibbiyun ku." Ummi ta ce, "To ni na yafe mata nawa kwanakin." Bishira ta ce, "Na gode, Ummi." Haushi ya cika Abba, amma shi ba zai ɗauki wannan horon da Ummi take shirin yi masa ba. Ya dawo ɗakin Bishira, a fili ya furta, "Ke ma sai na baki haushi, zaki da kin sanin wannan furucin." Sharewa ya ci gaba da kwana ɗakin Bishira tare da nuna kulawa ga Bishira. Ummi ta jure duk da duk daren Allah sai ta ci kuka ta gode Allah, sannan ta shiga zargin cewa shi ma ya Abban dama can yana son tarewa ɗakin Bishira. In ba haka ba me zai sa ya saurin yarda kuma ya yi ta nuna mata soyayya? Ganin Ummi tana yi tamkar bata damu ba ya sa shi ƙara jin haushi. Ya dawo da yamma suna zaune kowa a ƙofar shi.